To fa yanzu a cikin waɗannan mutane guda uku, wa ya kamata Ma'u ta aura a cikin wannan shirin da ake kalla mai suna Garwashi? Wato Ma'u ta kasance a yanzu bazawara ce ita, amma sai dai kuma tana da masoya guda biyu wanda sun tabbatar da suna son ta. Na farko shine Mudan, wato yayan Mudan, wanda yake da mata 'yar bala'i wadda ta tsani kishiya. Na biyu kuma shine Alhaji MD, wanda yana da kuɗi amma kuma tana zarginsa da kwartanci saboda ya taɓa kai ta hotel. Na uku kuma shine shugabanta, wato Isa Feroz Khan, wato Presdo a shirin Labari Na. Wa ya kamata ta aura a cikin wannan shiri? Duk da cewa wannan mai gidan nata na yanzu wanda muka faɗa muku, shi ya kasance akwai takun saƙa tsakaninsu, kuma gashi ya kasance ɗa ne ga wato shi MD. A taƙaice dai yanzu za mu iya cewa yanzu a cikin bayanan da muka yi akwai ɗa da uba wanda muka bayyana muku, muka ce ku gan a ganin kuwa ya kamata Ma'un ta aura. Ɗan shine Presdo na Labari Na, mahaifin kuma shine MD a shirin Garwashin nan da kuke gani. Akwai takun saƙa tsakanin Presdo ɗin da Ma'un yanzu, tun da cewa shi Presdo ɗin ya zarge ta da sace masa kuɗi masu ɗimbin yawa a ofis ɗinsa a lokacin da ta zo shara, duk da cewa ba ta ɗauka ba kuma ta tabbatar, amma sai dai ya ce duk yanda za ta yi dole ta dawo masa da kuɗinsa. Sannan kuma mahaifinsa shi ma MD yana son ta da aure. Ga kuma wato Mudan, ko mu ce yayin Mudan, wanda har ya yi farin ciki ya fara murna da ya kasancewarsa ya yi nasara a auren da zai yi na wato Ma'u, duk da cewa matarsa a yanzu ta zama masa ƙarfen ƙafa, ta hana shi gaban hantsi, domin kuwa ita ta hana wannan lamari ya kasance, duk da cewa dai mahaifin wato Ma'u, Malam Sani, shi ba matar ce ta sa ya fasa bawa wato Mudan ɗin 'yar tashi ba. Ya fasa bawa Mudan 'yar tashi ne saboda ya ga zunzurutun kuɗi da goma ta arzikin da aka yi masa. Sannan duka a cikin dai wannan shahararren shiri na Garwashi, shi Malam Sanin mun ga yadda ya nuna kwaɗayinsa ƙarara a zahiri, wanda alamu suna cewa Malam Sani fa akan kuɗi babu irin abin da ba zai iya aikatawa ba. Duk da cewa suna ganin ai hakan da ya daidai, yau to zai bari kansa ya kulle ne? Ya kamata ma dai ku bayyana mana ra'ayinku, ya kuke gani abin da Malam Sanin nan ya yi? Hakan ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku. Kansa zai kulle, ya ga zunzurutun kuɗi da kuma kaya da aka kawo masa, hakan ne yasa canza akala ya shi MD zai ba aurenta ko ta ƙi ko ta so. Yawwa, sai mun ji daga gare ku, ya kamata ta aura a cikin waɗannan mutane guda uku? Ku bayyana mana ra'ayinku. Ga Malam Sani yana ji.